Darasin da ya kamata jami'an tsaron Najeriya su ɗauka daga Afghanistan game da kashe Osama bin Laden a salon yaƙi da ta'addanci wanda ake a Najeriya. Wannan misalin ya zo ne a ƙarƙashin tsokaci game da kashe Kacalla Yalo, wanda aka yi ƙirarin an kashe a jihar Zamfara, kuma kwatsam sai gashi ya bayyana. Barista ya tsokaci game da Osama bin Laden da yadda Amerika ta riƙa bibiyarsa tsawon watanni 6, sai da ta gama tattara bayanan sirri kaf sannan ta sanar da kashe shi. Ita ma Amerikan ta yi haka ne bayan kuskure makamancin wanda yake fitowa a Najeriya, wanda za a ji an ce an kashe wani ɗan bindiga, kwatsam sai kuma ka ji ba shi aka kashe ba. Wannan salon salo ne da zai bayar ga a kashe waɗanda ba su ne wato masu laifi ba, wato a kashe innocent people, a kashe fararen hula, a zalunci wanda bai aikata komai ba, kuma ƙarshe wanda ake so a kashe ɗin daga baya ta bayyana ba ma ya cikin wannan guri da aka yi hari. Gabanin in saka muku wannan hira mai kimanin minti 6 da 'yan sakanni, me ke faruwa a jihar Kano? A ɗazu mun kawo muku rahoto da ɗumi-ɗumi yadda mutanen gari a wani yanki na Bichi suka yi kukan kura, suka nuna jarumta, suka yi gwamnati da wani ɗan bindiga, kuma suka yi nasarar kama ɗan bindiga. Babu wani rahoto da na gani wanda ya nuna cewa ɗan bindigar yana tare da wasu, kamar rahotannin na nuna cewa shi kaɗai ne. Sai dai daga baya wasu rahotanni na nuni da wani abu kamar wato akwai wani ɗan abu wanda bai bayyana ba saboda wataƙila dalili na tsaro. Ga dukkan alamu mutanen garin sun yi gumurzu ne, wataƙila, ban fahimci na ce haka ba, da wanda ba mutum ɗaya ba ne ba. Amma dai sun ci nasarar kama ɗaya tare da korar sauran. Wannan hasashe na ne. To amma dai abin da ya fito shine sun yi gumurzu ɗan ta'adda guda ɗaya wanda Abdullahi Haruna Kiyawa ya nuna hotonsa a cikin bidiyon da ya gabata. To yanzu kuma dai a shafin Comrade Yarima BK mun ga inda ya sanarwa ba da jimawa ba cewa yanzu haka ana fafatawa da barayin dajin nan a yankin 'Yan Kamaye, Tsanyawa Local Government, jihar Kano. Ko ku saka jami'an tsaronmu cikin addu'a. Wannan fa yana faruwa ne da yanzu nake magana. Daga sanda nake magana nan ya rubuta minti 17 da suka gabata, kamar da kuke gani a screenshot. Da wannan nake cewa a madadin dukkan masu sauraro na, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba jami'an tsaron mu nasara, ya ba su kariya, ya ba su jarumta da jajircewa, ya ba su ikon halaka waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suka zo wannan yanki, wanda wannan yanki da muka ambata nan ne dai aka gumurzu da wancan ɗan bindiga wanda aka kama. Ta iya yiwa sun zo ɗaukar fansar wanda aka kama musu ne. Sai dai jami'an tsaro sun sha gaban su. Ba shakka suna buƙatar addu'a. Ku yi musu addu'a, domin kuwa addu'a takan yi abin da ƙarfin mutum baya yi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗauka ya ba jami'an tsaro nasara. Allah ka taimake su akan azzalumai masu wuta da zaune tsaye. Ya Allah ka kasance tare da su, ya Allah ka kasance tare da su, ka tarwatsa taron 'yan ta'adda, ka rusa mugun shirin su, ka kunyata waɗanda suke so su yi amfani da su domin hana jihar Kano zaman lafiya. Haka zalika wani rahoto ya zo wanda muka gani a shafin Mikiya cewa a dai jihar Kano, inda ya wallafa cewa yanzu yanzu mazauna Bebeji, karamar hukumar Bebeji kenan, sun ceto tsohon shugaban APC bayan yunƙurin garkuwa da shi. Rahotanni daga yankin sun ce wasu 'yan bindiga ɗauke da manyan makamai sun kai hari gidan tsohon shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Bebeji, Alhaji Sabo Gwarmai, da nufin yin garkuwa da shi. Rahotannin sun ce maharan sun fitar da shi daga gidansa, amma mazauna yankin sun yi gaggawar taruwa tare da fafata da maharan, lamarin da ya kai ga ceto Alhaji Sabo Gwarmai kafin su tsere da shi. An ce Alhaji Sabo Gwarmai ya tsere daga harin ba tare da ya samu rauni ba. Hukumomin tsaro ba su fitar da sanarwa a hukumance kan lamarin ba zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. To yin masu kallo, Allah muku rahama, haka muka ga wannan a shafin wato Mikiya tare da saka hoton shi Alhaji Sabo Gwarmai wanda aka yi yunƙurin garkuwa da shi. Ba shakka mutanen Bebeji sun nuna jarumta. Hakika jihar Kano jarumai ne, kuma jami'an tsaron jihar Kano su ma suna ƙoƙari. Mun samu bayanai cewa gwamnatin jihar Kano ta baza jami'an tsaro a ko'ina na sassan jihar. Babu wani ƙauye ko wani daji ko wani lungu ko wani saƙo face gwamnatin jihar Kano ta baza jami'an tsaro ɗauke da makamai masu hatsarin gaske. Shi yasa duk inda 'yan bindiga suka bullo za su haɗu da tirjiya fiye da yadda suke zato. Shi yasa muke ganin ajalinsu ne yake kai su ainihin jihar Kano. Domin waɗannan mutane sun saba da wasu yankuna wanda mutanen yankunan suna iya karɓar kuɗi su ba su haɗin kai a kama 'yan uwansu a garkuwa da su. Domin al'ummar jihar Kano, duk da kasancewar wato an ga yanayin da ƙasa take ciki, to amma dai ba za su taɓa haɗa kai su karɓi kuɗin wani ɗan ta'adda domin a biya musu wasu buƙatu ba. Mutanen jihar Kano suna da jarumta, suna da shiri na musamman domin bawa jihar su tsaro. Kansu da jami'an tsaron su a haɗe yake. Da haka mu ci gaba da yin addu'a Allah ya taimaki jami'an tsaro da al'ummar jihar Kano. Duk wani macuci ko wani azzalumi wanda yake so ya haddasa fitina a cikin jihar, Allah ya kunyata shi. Malamai, ku tashi tsaye wajen ci gaba da addu'a.
A ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a. Jami'an tsaro a ci gaba da ba su haɗin kai tare da ba su bayanan sirri a duk lokacin da aka ga abin da ba a gamsu da shi ba. Duk wani azzalumi ko wani macuci wanda yake tunanin cewa ya gawurta a ta'addanci, to fa in ya tunkari jihar Kano, ta'addancinsa ya zo ƙarshe. Jiha mai cike da ɗimbin albarka, jiha wacce Allah ya daɗe yake bata kariya. Allah, tsohuwar kariyar nan da ka jima kana ba jihar Kano, tsohuwar ni'imar nan da ka jima da yi wa jihar Kano ta zaman lafiya tana nan, mutanen jihar Kano ba su manta da ita ba, suna tawassali da ita akan yanzu ma ka ba wa jihar Kano kariya, ka tona asiri, ka fallasa dukkan wanda yake yunkurin haddasa fitina a cikin jihar. Duk wanda ya ce zai kawo hari, Allah ka masa irin abin da kake wa mahara haramin Makka, wa may yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqhu min azabin alim. Ya Allah, kai wa jihar Kano wannan tagomashin kamar yadda kai mata a baya, ka ƙara mata, ka ƙara mata, ka ƙara mata, ka ƙara mata. Lalle kai mai iko ne akan komai. Bari kai tsaye mu tafi kan batun kashe Kacalla Yalo, wanda Barista Ali Zubairu Abubakar ya ba da shawara ga jami'an tsaro da su ɗauki darasi daga Afghanistan, yanda aka riƙa kuskure game da kashe Osama bin Laden, ƙarshe kuma da aka bi hanyar da ta dace aka yi nasara. Sai dai abin da nake faɗi, jami'an tsaro za su yi amfani da waɗannan shawarwarin a lokacin da shugabanninsu na siyasa suka ba su haɗin kai, domin duk jihar da kaga ta'addanci yana ci gaba, to akwai matsalar rabuwar kai ta 'yan siyasa a cikin jihar. Gwamnan jihar zai ta ƙoƙarin ya daƙile matsala, wasu daga can sai su riƙa kunno wuta, su riƙa lalata shirin gwamna. Da haka ko jihar Zamfara ba ma zargin Dauda Lawan, muna kallon yana ƙoƙari, yana jajircewa yanda ya kamata don ganin an samu tsaro. Wasu ne daga cikin magauta daga gefe, musamman wasu 'yan siyasa da ake zargi, suke lalata shirin gwamnatin jihar Zamfara wajen tabbatar da tsaro da aminci a cikin ƙasar. Amma a hirɗinsu, insha Allahu ta'ala, Allah ba zai bada nasara ga dukkan wani ɗan ta'adda da dukkan wani maciyin amana wanda ya dage sai ya haddasa fitina a cikin al'umma ba. Muna roƙon Allah ya taimaki masu yi dan shi, Allah ya taimaki masu yi dan duniya ta zauna lafiya, Allah ya karya lagon maciya amana, mashaya jini, waɗanda suka mai da jinanin al'umma hanyoyin tara abin duniya.
To ana mana a jihar Zamfara an kashe ɗaya daga cikin manyan-manyan ƙasurgumin ɓarawon da yake damun wannan yankin. To sai gashi ya fito da gashi ya ce shi fa ba a san ko shi ne aka kashe ba, gashi shi bai mutu ba. Ya kake ganin yadda ake yawaita wannan abun, ba kuma shi ne karo na farko ba? Bello Turji an ce ya mutu, ina ganin ya fi ba adadi. Ya kake ganin yadda hukumomi ba sa tantancewa, suke wasa da matsalar tsaro, abin da bai faru ba, wanda ba a kashe ba su fito su ce an kashe shi, kuma daga baya ya fito ya ce shi gashi a ran shi?
Ka san jami'an tsaronmu, ka san ana samun kuɗi a wannan harka ko? Ba ƙaramin kuɗi ake samu ba a harkar nan na tsaro. Wato wani lokaci sai in ce ina ma da soja na yi. Wataƙila da yanzu ina da plaza a New York. Ka gane? Ko plaza a Dubai. Da yanzu mata na za su riƙa yawo ne a jirgi. Saboda me? Kuɗaɗen da ake samu a wannan harka ta tsaro. Don haka manyansu sai suka mai da harkar tsaro ta zama jari. In aka kira sunan babban ɗan ta'adda, aka ce an disseminating ɗin shi, wato an kashe shi, to ai akwai lada sosai. Kuma ya nuna suna aiki kenan. Don haka duk abin da suka nema na kasafi wajen sayan makamai ko kayan aiki, za a tumbutso musu ne kawai.
A matsayin sun yi ƙoƙari.
Ba tare da lissafi ba. Shi yasa kaga Abubakar Shekau, shugaban Boko Haram, ka san an kashe shi ya kai sau bakwai ai.
A sanarwa ba?
Shi an jima sai ya ce a ba ni bane, ina ganin kuskure kuka yi.
Kuma zai yi bidiyo.
Ya yi bidiyo ya tura, ya ce ai ba gawa ta bace. Sai da aka kashe Shekau wajen sau bakwai ko sau takwas. Kuma a kowane kisa jami'an tsaron ba su ji kunyan su sake cewa an kashe Shekau. Ka gani ko? Wanda suka yi rikici da Shekau, Barnawi, ka tuna shi? Barnawi sai da aka kashe shi wajen sau uku. Wani lokaci aka ce wai ko a iyakanmu da Nijar an kashe Barnawi. Muka yi ta jin daɗi lokacin cewa an kashe ɗaya daga cikin manyan 'yan ta'adda. Sai kawai ga Barnawi ya taso ya ce ah, ai shi kuma baya ma inda aka ce an yi artabu. Ya ce ai bai ma je ta wurin ba. Aka sake cewa an kashe shi, ya sake tashi. Ko? Aka zo aka haifar da wannan insurgency na Northwest. Shekau shine wannan menene Turji. Ka san shine sunan shi yayi ƙarfi sosai.
Bello Turji.
Eh, sai aka ce ai a wani gari Shinkafi, wani ƙauye kaza, an kashe Bello Turji.
Ka ga 'yan Najeriya kudu da arewa yadda aka yi ta murna ana jin daɗi. Muna posting gawar da aka nuna mana cewa shi ne, ana ta jin daɗi. Can sai ga Shekau ya yi bidiyo.
Bello
Ya ce Bello Turji. Sai ga shi ya yi bidiyo ya ce ai ba ni ba ne. Ya ce watakila dai wani ne mai kama da ni suka kashe ko ai gani ni kuma gani raye. Daga baya ba su ji kunya ba suka sake kashe shi. Ya sake cewa ba shi ba ne. To har maganar da muke da kai yanzu, Bello Turji yana nan raye. Ka gani ko? Shine suka zo da wannan matsala shekaran jiya na Yellow.
Sani Yalo.
Ka gani?
Kacalla Sani Yalo.
Wai Yellow shi ma wai an gama da shi a Katsina ne ko? A Zamfara. A Zamfara ne. Wai har ma aka nuna mana bidiyo an rataye wata gawa a mashin ana ja, aka ce ai ga gawar Yellow.
Muna da kuma kansilan yankin kuma ya fito ya tabbatar.
To mu baka ga comment ba, muka ce tsinan ne je zaka haɗu da wala kiri. Sai can ga Yellow kuma
kan mashin
ya farka ya ce a ba shi ba ne. To irin wannan tsari da ake yi bai da kyau. A gaskiya su bar yin haka. Harkar tsaro bai kamata ta koma siyasa ba, kuma bai kamata ta koma hanyar neman kuɗi ba. Kaga America sun taɓa wannan kuskuren lokacin Al-Qaida. Akwai wani wuri a Afghanistan inda 'yan ta'adda suke zama, har da shugaban Taliban na lokacin. Ana ce ma wurin Tora Bora. Ka gane ko? A can ƙasar Afghanistan. Sai suka je suka yi lugudan wuta a wajen. Duk wanda ke ciki ba wanda ya fita. Sai suka ce, sai suka ba da sanarwa cewar an kashe Osama bin Laden. Ashe lokacin da aka yi wannan lugudan baya wajen. Baya wajen. Sai kawai George Bush ya ce to duniya ta yi haƙuri. Ga waɗanda wane da wane da wane aka kashe. Ashe ma kuskure muka yi, Bin Laden baya wajen. Ya ce amma za mu same shi. Kaga yadda ake shugabanci kenan. Da suka tashi neman Bin Laden, sai suka kafa na'ura na duk inda yake tafiya, da inda yake kwana, da inda yake zama, da inda yake yawo. Sai da suka yi wata 6 suna bin movement ɗin shi.
Ba su yi gaugawa ba.
Su ga inda za su same shi, inda yake kwanciya, inda ya fi hutawa, inda yake cin abinci.
Inda ya fi zuwa.
Wallahi haka suka yi 6 months suna bibiya. Allah ya ba su sa'a wata rana a kan shi. Suka gama da shi a Pakistan. Ko a India, a iyakar Pakistan da India. Suka halaka shi. Suka je suka tabbatar gawarsa ne, sannan suka hasko. To haka ake yaƙi, ba irin namun nan ba. Kada su mai da abin son kuɗi, neman kuɗi ko siyasa. Abin da zai same ka zai same ka, saboda Allah ya riga ya ƙaddara. Shi yasa ma ban sani ba, ka san Dolly Parton? Wata mawaƙiya. Ka san ta? Dolly Parton. Akwai wani waƙanta, "What will be will be. What will be will be." Ka gane ko? Mutane da yawa ba sa yarda, amma haka duniyar take. So jami'an tsaronmu su tsaya su riƙa abin da ya dace. Kada su riƙa kashe mutumin da yake raye kawai don wai za a samu kuɗi ko ɗaukaka a siyasa. In suka kashe shi su sanar, in ba su kashe shi ba su ce muna bibiyarsa. Shikenan 'yan Najeriya za su fi yarda da su. Amma yadda suke ɗin nan, suna sanyaya gwiwoyin sojojin da ke yaƙi. Kuma mu da muke musu fatan alheri, sai mu ga kamar ba su da gaskiya. Wannan kuma addu'o'in da muke musu sai ka ga ba ma yi. Wannan kuma yana iya rage kiman yaƙin da ake da 'yan ta'adda. Don haka su riƙa tsayawa akan abin da yake daidai, su yi bibiya, su tabbatar sun kashe mutum kamin.